Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Ɗaki ta koma ta kwanta, ta yi rubda ciki, ta fashe da kuka, tana da na sanin biye wa zuciyarta. Gashi sai yanzu da suka rabu da Al'amin ta ji kamar ƙara mata wutar son shi ake a zuciyarta. Kiran wayan da ya shigo wayarta ne ya sa ta miƙe ta ɗauki wayar. Ganin Alawiya ce ke kiranta, ta cillar da wayar, ta ƙara ringing ba ta ɗaga ba. Zumbul ta miƙe ta ɗauko wayar ta kira layin Al'amin, ta ji a kashe. Haka kawai take so ta ji muryar shi, ko za ta ji sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Layin Habib ta kira, yana ta ringing bai ɗauka ba. Sai da ta mishi miss call biyu, a na uku ya ɗauka. Gaisawa suka yi da Habib a daidai lokacin da suka isa asibiti da Hajiya Mariya. Wani irin tausayin Amna ne ya rufe shi da ya ji tana tambayarsa ya jikin Al'amin. Ce mata yi jikinsa da sauƙi. Cikin farin ciki ta ce don Allah ya bashi wayar. Ce mata yi yana zuwa, minti 5 zai kira ta ya haɗa su, ya kashe wayar. Hajiya Mariya tun da Habib ya fara waya ta san Amna ce. Girgiza kai ta yi ta nufi cikin asibitin. Habib ya bi ta a baya. Lokacin da suka shiga ɗakin da aka kwantar da Alamin, a zaune suka same shi ya jingina da filo. Duk mai tausayi in ya gan shi a lokacin sai ya tausaya mishi, dan tunani za ka yi ya shekara yana jinya. Gashi ya yi zuru-zuru. Yana ganin Hajiya Mariya ta shigo ya sunkuyar da kai, ita kuma ta zuba mishi harara. Zama ya akan kujeran da ke gefen gadon Habib, shi kuma ya zauna a gefensa yana mishi sannu, don a gaskiya duk da Alamin shi ya janyo wa kansa, yana tausayinsa. Hajiya Mariya ce ta katsa shirin ta fara magana. Alamin, yanzu abin da kai ka kyauta kenan? A ce ka saki Amna ba tare da ka faɗa min ba? Yanzu kana ganin ka yi wa yarinyar nan adalci? Dan kawai tana fita ba da izinin ka ba sai ka sake ta har saki uku? Me yasa baka kai zuciyarka nesa ba? Sau nawa na sha ma nasiha akan ka ringa haƙuri a rayuwarka? Wannan rashin haƙurin naka wataran zai janyo ma ka aikata abin da zaka yi da na sani. Yanzu sai hankalinka ya kwanta ai, tunda ka yi wa 'yar mutane saki uku. Yarinyar nan ka manta irin san da take ma? Ka manta tun kafin ka san za ka fara kama kuɗi take zaune da kai, wanda samunta a wannan zamanin sai an tona, akan ta fita ba da izininka ba ka zuba mata saki uku. Mai kama yadda aure ne? Cikin wata 2 ka yi saki uku sabida baka da hankali. Ina laifin sakin da ka mata na farko? Ka zo ka sanar da ni in yi mata faɗa, amma da yake kai ɗan kanka ne, shi yasa kai kaɗai ka ringa yanke wa kanka hukunci. Yarinyar da ta san darajar 'yan uwanka, duk wanda ya raɓe ka tana girmama shi, amma da yake kai butulu ne, sakai yadda zaka mata kenan. Ya maka kyau, gashi tun ba a je ko ina ba ai kana da ka sani. Ni ina nan ma ina mata addu'a Allah ya sa ta gama idda ta samu wanda ya fi ka ya san darajar aure ta aura. Al'amin ji yayi kamar ta buga mishi guduma, yayi sauri ya ce, ba amin ba Hajiya, babu wanda ya dace da Amna sai ni, ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba. Hajiya, ban sanya aka yi na saki Amna ba, don Allah ku taimaka min ta dawo wajena, tunda mu mahaukata ne ba. Ka taɓa jin inda aka yi saki uku aka ci gaba da zaman aure? Ai ka rasa Amna kenan har abada. Rashin haƙurinka ya janyo ma ka rasa ta. Wayar Habib da ke ringing ne ya katse mata maganar da take. Ungo, Amna ce ke son duba ka, Habib ya ce yana miƙa mishi wayar. Cikin rawar jiki Alamin ya karɓi wayar ya fara magana. Amna, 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 kina ji na? Amna toshe bakinta ta yi don wani kuka ne ya taho mata da ta ji muryar shi. Amna, na san kina ji na, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi ban sanya aka yi na furta miki kalmar saki ba. Don Allah kar ki yarda mu rabu, kin san ba zan iya rayuwa babu ke ba. Please, na tuba, ba zan sake sakin ki ba, zan ringa bari kina fita ko ina. Duk maganar da yake a ruɗe ke yin ta kamar ba a hayyacinsa ba. Kuka Amna ta fashe da shi ta fara magana. It's too late Alamin, mun riga mun rabu, rashin haƙurinka ya janyo mana mun rabu, babu yadda za mu yi, saki uku kai min, sai dai mu haƙura da juna. Da sauri Alamin ya girgiza kai ya ce, saki ɗaya ne Amna, na ji wani wa'azi an ce idan aka yi saki uku tamkar saki ɗaya ne. Don Allah kar ki gaya wasu Ummi saki uku na yi miki.
Kashe wayar Amna ta yi, ta fashe da matsanancin kuka dan tsananin tausayin Al'amin, dan ya ma fita hayyacinsa gaba ɗaya. Hajiya Mariya ma barin ɗakin ta yi dan tausayin Al'amin, dan ta san ba ƙaramin so yake yi wa Amna ba. Mutum mai zuciya irinsa kafin a ga kukansa, ko lokacin da yake yaro sai an sha wuya a ga kukansa, sai gashi akan Amna yana kuka. Lallai so mugun ciwo ne. Addu'a ta ringa yi a zuciyarta na Allah ya yaye musu san juna. Ta koma ɗaki ta ringa yi wa Al'amin nasiha da ya haƙura da Amna. Allah ya riga ya hukunta ba matarsa ba ce. Al'amin jinta kawai yake, don a yanzu ma ya ji ya fara son Amna. Haka aka sallame su, aka ba shi shawarar da ya daina sa damuwa a ransa, zai iya kamuwa da hawan jini. Tun daga lokacin da aka sallame Al'amin ya koma gida, ya zama kamar wani taɓaɓɓe, don duk wani abu da ya danganci Amna, kamar rigunanta, turarenta, da su yake kwana. Kullum cikin waya suke da Amna, yana faɗa mata yadda ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, da kuma yadda ya kewata. Babu dabarun da Amna ba ta yi ba don ta samu ta fita don ta dubo Al'amin. Ummi ta ƙi, ta ce ita da ta fita ƙofar gida sai ta gama idda. Al'amin babu yanda bai ba don ya ganta, abun ya ci tura, don har ƙofar gidansu Amna yake zuwa ya tsaya, duk da kullum cikin waya suke, ya fi son ya ganta. Ganin babu yadda zai yi ne ya sa ya haƙura, ya koma yana lissafin lokacin da za ta gama idda. Don wani jarabta da Allah ya mishi shine tsananin sha'awar Amna kamar bai taɓa saninta ba. Ita ma Amna kusan hakan ne, don kullum sai ta yi mafarki da Al'amin, don in dai za su yi waya sai sun yi hirar da zai ɗaga musu hankali. Shi yasa suka matsu su haɗu. A kwana tashi yau Amna ta gama iddata, farin ciki a wajenta da Alamin ba a magana, don sun san sun kusa haɗuwa. Washe garin da ta gama idda ta je ta samu Ummi a ɗakinta, ta roƙe ta tana son ta fita, akwai kayanta da ta kai ɗinki tana so ta karɓo. Wani harara Ummi ta zuba mata ta ce mata ɗinkin ba rabanta ba ne, ta wuce ta je ta mata wanki. Ba dai ta kashe aurenta saboda yawo ba, ita da fita har abada sai dai in gidan mijinta za a kai ta. Ummi ta zura hijabinta ta tafi ta barta a tsaye. Hawaye ne ya zubo mata, ta ɗauko wayarta ta kira Alamin da ya ƙi zuwa kasuwa yana jiran zuwanta. Tana gama gaya mai yanda suka yi da Ummi ya fashe da kuka yana shikenan tashi ta zo ƙarshe, in dai bai kanta ba a yau mutuwa zai yi. Jin hakan da Amna ta yi ne ya sa hankalinta ya tashi, tuni ta ɗauko hijabinta ta zura ta kullo gidan ta nufi gidan Al'amin. Tafiyar minti 10 ne ya kai ta gidan, tana sauka ta rufe fuskarta da hijabi sabida kar 'yan anguwarsu su gane ta. A hankali ta fara ƙwanƙwasa ƙofar, gabanta na faɗuwa don ta daɗe bata sa Al'amin a ido ba. Al'amin da yake kwance a can ɗaki tun lokacin da suka yi waya da Amna ya kwanta yana ta tunanin hanyar da zai bi ya ganta. Ƙwanƙwasa ƙofar da ya ji ana yi ne ya sa ya tashi yana tunanin wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa don maƙotansu tun da suka san sun rabu da Amna ba wanda ya ƙara zuwa gidan ko yaran maƙota. Yana zuwa bakin ƙofar ya tsaya ya ce, waye ne? Gaban Amna sai da ya ƙara faɗuwa da ta ji muryar shi. Ni ce, ka buɗe min kar maƙota su gani. Alamin cikin rawar jiki ya buɗe ƙofar da ya ji muryar Amna. Ƙurawa juna ido suka yi, nan da nan hawaye ya hau zubowa Amna. Wani irin jawo ta Al'amin yayi ciki da ita, ko ƙofar bai rufe ba ya rungume ta tsam, shi ma yana hawayen. Amna, I miss you, ba zan iya rayuwa babu ke ba, please kar ki guje ni. Duk maganan nan da yake yana rungume da Amna yana hawaye. Amna kuwa tunda ta ji ta a ƙirjin Al'amin ƙarar rungume shi ta yi tana kuka. Ɗago ta yi suka ƙara zuba wa juna ido. Hawayen fuskar ta ya fara share mata. I'm sorry precious. Duk ni na janyo mana, rashin haƙuri na ya janyo mun rabu. Ban sanya aka yi na kasa kai zuciyata nesa ba har sai da na datsa sauran igiyar da ya rage a tsakaninmu. Tun da ya fara magana Amna ta zuba mishi ido don gaba ɗaya gani ta yi Al'amin ya rame ya dawo ɗan siriri kamar ba shi ba da yake da murjajjen jiki. Kasa ƙuri ta yi ta ce, Al'amin mai ya ramar da kai haka? Lumshe ido ya buɗe a hankali ya ce, rashin ki a kusa da ni Amna, wallahi bana bacci da daddare tun da muka rabu. Yanzu ma yaro na samu na sa a shagona, bana iya taɓuka komai. Abinci wallahi sai Hajiya ta yi da gaske nake iya ci. Tun da ya fara magana Amna hawaye ya ringa zubo mata na tsananin tausayin Al'amin. Al'amin baka da laifi, laifina ne, ni na janyo ma shiga wannan halin. Da ban biye wa ƙawayena ba na bi umarninka da baka sake ni ba, dan na san kana ƙaunata.
Tunda muka rabu nake tunanin ta ina zan fara rayuwa ba da kai ba. Wallahi ba zan iya rayuwa da wani namiji ba. Hakan da Al'amin ya ji tace ne ya tayar mai da hankali. Tuni idonsa ya kaɗa ya yi jajir dan kishi. Hannunta ya ja suka nufi falo, don duk maganar da suke suna tsaye a tsakar gida. Zaune da ita yi akan kujera, shi kuma ya durƙusa a gabanta ya riƙo hannayenta ya fara magana. Amna, yanzu har kina tunanin auren wani ina raye ba mutuwa na yi ba? Amna, wallahi ba zan iya rayuwa da kowace mace ba in ba ke ba. Ke ma ina so ki sa a ranki ba za ki iya rayuwa da kowane ɗa namiji in ba ni ba. Tunda ya fara magana Amna ta saki baki tana kallon shi, a ranta kuma ta fara tunanin Al'amin ya samu taɓin hankali. Haka kawai sai ta ji sai yanzu take jin haushin sakin da ya mata. Ɗaura fuska ta yi ta fara magana. Ka san ba za ka iya rayuwa babu ni ba, ka sake ni saki har uku? Kana nufin sai baka raye sannan zan yi aure? Ina, ba zai yiwu ba Al'amin, ina son ka dan son ka, amma dole na auri wani tunda yanzu babu aure a tsakaninmu. Zan zauna haka ne ba tare da na yi aure ko kai ka yi aure ba? Ai ba zai yiwu ba Al'amin, gudun irin wannan ranar na sha roƙonka da ka kai zuciyarka nesa, ka ringa yin haƙuri. Idan ba haka ba rashin haƙurinka zai janyo mu rasa junanmu. Amma ina, sai da ka hau dokin zuciya ka datsa sauran igiyar da ke tsakaninmu. Babu yanda za mu yi da ya wuce mu ringa addu'a Allah ya yi mana san da muke wa juna. Ihu ta sa sakamakon riƙe mata hannu da ya da ƙarfi, idonsa ya kaɗa saboda ɓacin rai. Dan tun da Amna ta fara magana ya ji kamar tana watsa mishi ruwan zafi. Magana ya fara yi. Amna, yanzu aure za ki yi ki bar ni? Dama ba kya so na? Ya ma za a yi ki yi tunanin auren wani? Kin san ko yaya nake ji a zuciyata in na ji kina ambatar auren wani? Kai kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amna, kin san mai nake ji kuwa? Kin san yanda nake son ki kuwa? Amna, I love you. Yace yana girgiza kafaɗarta. Kuka Amna ta fashe da shi dan gaba ɗaya Alamin ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Rungume ta yi kafin ta ankara ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Cikin rawar jiki ya cire mata hijabi yana sumbatun yanda ya missing ɗinta. Shaidan kuwa yana daga gefe sai hura musu wutar sha'awa yake. Tuni Al'amin ya zame kayan jikinsa da nata. Amna ta fara girgiza kai tana ya tuna babu aure a tsakaninsu, yanzu in ya kusance ta sun aikata zina. Sai da ya samu biyan buƙatarsa da ita ya fashe da kuka yana yayi asarar macen da sai an tara mata 1000 ba a samu irinta ba. Amna kuwa ta fara salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tura shi ta yi daga jikinta ta fashe da kuka. Al'amin, ka cuce ni, abinda ban taɓa yi ba ka sa na yi. Al'amin, mun aikata zina. Al'amin, ka san girman zunubin zina kuwa? Na shiga uku na lalace. Shhh. Al'amin ya katse ta ya fara magana cikin sanyin murya, shi ma hawaye ya zubo mishi. Amna, ni ma ban taɓa aikata zina ba tunda nake a rayuwata. Tsananin sanki da sha'awarki ne yasa na kasa haƙuri sai da na kusance ki. Da ni da ke ba yin kanmu ba ne, mun kasa fin ƙarfin zuciyarmu. I'm sorry please, ya ce yana kwantar mata da gashinta. Ita dai bata kula shi ba, illa miƙewa ta yi ta tafi banɗaki ta yi wankan tsarki. Wani irin haushin Al'amin take ji kamar ta shaƙe shi. Tana fitowa daga banɗakin ta ga Al'amin ya yi tagumi yana kallon waje ɗaya. Motsin buɗe ƙofar banɗakin ne ya dawo da shi hankalinsa. Miƙewa ya da sauri ya nufi wajenta yana riƙe hannunta. Ta fuske ta nufi wajen da kayanta ke zube ta fara sa kayanta. Sai da ta gama sawa za ta sa hijabi. Alamin ya juyo da ita ya rungume ta yana ba ta haƙuri. Abinka da mace mai rauni, tuni ta haƙura. A haka suka yi sallama yana lallashinta yana kuma jaddada mata irin san da yake mata. Amna sai da ta fito daga gidan ta tuna ba da izinin Ummi ta fito ba. Da sauri ta duba agogo ta ga 2:40. Ita ta fito ƙarfe 10, tuni hankalinta ya tashi don ta san ƙarfe 12 su Ummi ke tashi. Tunani ta fara yi na ƙaryar da za ta yi wa Ummi. A haka ta isa gida hankalinta a tashe. Sallama ta yi a hankali ta raɓe a jikin bango tana kallon Ummi da ke kicin tana girki. Fuskar ta a ɗaure, addu'o'i ta fara ja a zuciyarta ta yi sallama. Ba tare da Ummi ta juyo ba ta amsa sallamar ta ce, daga ina kike? Kame kame Amna ta fara yi ta rasa amsar da za ta ba wa Ummi. Can dabara ta faɗo mata ta ce makociyarta ce ta haihu, shine ta kira ta a waya ta faɗa mata, shine ta je ta mata barka. Ummi bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take. Amna kuwa da ta ga haka ɗaki ta nufa, tana isa bakin falo Ummi ta biyo ta da muciya da gudu ta yi ɗaki tana ihu. Ummi ta rufe ta da duka ba tana, lallai kin nuna min halinki, dole Alamin Lallai kin nuna min halinki, dole Al'amin ya sake ki. Wallahi bari ki ji, wannan iskancin da yawon ba a gidana ba. Ashe ƙafarki ƙaiƙayi yake miki, ba zan lamunci wannan yawon naki ba. Sabida satar fita aurenki ya mutu, shine dan rashin mutunci ni ma anan satar fita za ki ringa min. To wallahi ba za ki ƙara wata a gidana ba. Kowa na samu haɗa ku zan yi. Idris ɗan uwanki zan yi wa tallarki ya aure ki na huta, mara mutunci kawai. Tunda ta fara jibgata ta ringa kuka, sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale ta. Wai tallarta za a yi wa direban cousin ɗinta. Ihu ta ringa yi tana roƙon Ummi da ta yi mata rai. Ba ta son Idris. Ko kallonta Ummi ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta. Da daddare bayan sallar isha, Amna zuwa ta yi ta samu mahaifinta, ta durƙusa a gabansa, ta fara magana tana kuka. Dan Allah dan Annabi, alfarma na zo nema a wajenka. Kar ku min aure yanzu, ku bani lokaci kafin nan na samu nutsuwa. Dan girman Allah. Da zaman da zan yi haka zan nemi admission in ci gaba da makaranta. Abba, a taimaka min. Wani mugun harara Ummi ta watsa mata ta ce, bata isa ba. Malam Mustapha ya dakatar da ita ya ce, Amna ta tafi, Allah ya mata zaɓi mafi alheri. Da wannan maganar hankalin Amna ya kwanta, ta koma ɗaki ta tarar da miss call ɗin Al'amin rututu. Kiransa ta yi, suka ci gaba da soyayyarsu, inda Al'amin ya nuna mata ya ƙagu ya ƙara ganinta. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Amna in ta samu fita za ta je gurin Al'amin su yi soyayyarsu. Daga baya sai ta yi da na sani don ta san haramci suke aikatawa. Samun admission ɗin da ta yi ne ya ƙara sawa ta samu hanyar zuwa gidan Al'amin, inda manema suka yo mata ca. Ita kuma sam ba ta sauraron su, don Al'amin kamar ya yi hauka in ya ji wani na son ta. Kullum ƙara son junansu suke da sha'awa, inda Amna wataran bayan Al'amin ya gama biyan buƙatarsa da ita ta fara magana cikin kuka. Al'amin, na gaji da irin wannan rayuwar, abin da ban yi ba a baya yanzu ka sa ni ina yi. Mun maida zina ba a bakin komai ba. Al'amin, na gaji da sabon Allah, na gaji, mu haƙura da juna Al'amin. Al'amin rungumo ta yi don ya rarrashe ta yanda ya saba, ta ture shi tana ta gaji ba za ta iya ba. Doguwar rigarta ta zura, ta sha hijabinta, ta bar gidan da gudu. Tana zuwa gida ta ji ƙamshin girkin da Ummi take yi. Banɗaki ta yi da gudu don wani amai ta ji ya taho mata. Tun a bakin ƙofar banɗaki ta fara kele amai. Sai da ta gama ta zauna tana mai da numfashi. Tsaftace gurin ta yi, ta koma ta kwanta a kan gado. Ta fara tunanin mai yasa ta amai. Gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa da ta tuna rabonta da period tun last month. Tun da take bata taɓa missing period ɗinta ba. Tunani ta yi sai mace ta samu ciki take missing period. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace. Allah ka taimake ni ka sa ba ciki ne da ni ba. Ina zan sa kaina? Miƙewa ta yi da sauri ta nufi gaban madubi, ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo. Sai yanzu ta ga jikinta ya canja. Ƙirjinta ya ƙara cika, ta ƙara haske. Salati ta ringa yi, ta koma kan gado ta zauna tana tunanin in dai ciki ne da ita babu abin da zai hana ta ta zubar, ko da za ta rasa ranta. Da wani fuska za ta dubi iyayenta ta ce Al'amin ne mata ciki bayan sun rabu? Shigowar Ummi ɗakin ne ya katse mata tunanin da take. Ke, wane lokaci kika shigo? Ummi ta ce tana daga bakin ƙofa. Zara ido Amna ta hauyi dan Ummi tana saurin ɗago abu. Da sauri ta ce, yanzu nan na shigo, fitsari ne ya matse ni, shi yasa ban zo na ce miki na dawo ba. Tsaki Ummi ta yi ta ce mata, maza ki zo ki je ki juye min abincin can a filas, ina dawowa yanzu. Da sauri ta ce to, gabanta na faɗuwa dan ta san in dai ta je kicin ta shaƙi ƙamshin abincin nan babu abin da zai hana ta ta amai. Ta san Ummi tas za ta kai ta lahira da duka. Fitowa ta yi daga ɗakin tana dube-duben ƙarya don so take sai Ummi ta fita sai ta je kicin ɗin. Ummi kuwa tana zuwa bakin ƙofar fita juyowa ta yi ta ce, wai ba za ki je ki sauke min abincin ba sai ya ƙone? Kicin ɗin ta nufa da sauri, gabanta na mugun faɗuwa don har zuciyarta ta fara tashi. Ajiyar zuciya ta yi da ta ga Ummi ta fita. Ai kuwa tana zuwa bakin kicin sai amai. Amai take sosai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Gashi ta yi weak, da ƙyar ta gyara wajen. Ta toshe hancinta ta juya abincin a kula. Ta koma ɗakinta ta ɗauki wayarta ta kira lambar Al'amin. A lokacin yana rubuta mata text na rarrashi da ban haƙuri. Yana ganin kiranta ya yi sauri ya ɗaga. Kuka ta fashe masa da shi ta ce, Al'amin, na shiga uku, na lalace. Ka gama da ni Al'amin, ciki ne da ni. Waro ido Al'amin yayi ya ce, ta yaya kika samu ciki? Kuka ta fara fashewa da shi ta ce, na taɓa ma irin wannan wasan? Ban ga period ɗina ba last month. Yanzu ina dawowa gida na fara amai. Al'amin, I'm dead, I'm finished.
Na yi nadamar biye maka. Muna tare da aure a kanmu ban samu ciki ba, sai da muka koma muna aikata haramci na samu ciki. Ina zan sa raina? Da wani ido zan kalli Ummi in ta ji labarin nan? Ka san halin mahaifiyata. Yaya mahaifina zai ji don girman Allah? Na zubar mana da mutunci. Wai ya zan yi ne ni Amna? Alamin, na shiga uku, wallahi ba zan iya barin cikin nan a jikina ba. Goben nan zan zubar, na gwammace na mutu a garin zubarwa, Al'amin. Ta ƙarasa zancen cikin matsanancin kuka. Tunda ta fara magana Al'amin ya yi mutuwar zaune yana mamakin wai Amna ke da ciki. Shi da lokacin da suke da aure kullum sai ya yi addu'ar Allah ya ba su haihuwa, sai gashi sai da suka rabu Allah ya bata ciki. Ajiyar zuciya yayi ya fara magana. Amna, ki bar kuka, ki saurare ni dan Allah. Kukanki na taɓa min zuciya. Ina so ki gane wani abu. Lamarin Allah da girma ki. Wannan cikin da kika samu shi zai ƙara unitin ɗinmu. Allah yana son mu tare. Baki samu ciki lokacin da muke tare ba sai da muka rabu. Abin ki gode wa Allah ne. Kin ga mutane suka san kina ɗauke da ciki na, dole su yarda mu dawo da aurenmu. Amna cak ta tsaya da kukan da take, ta biyo ta da kallo, mai da wayar ta a kunnenta ta ce, Alamin, ashe baka da hankali? Anya ka san mai kake yi kuwa? Bayan ka yi min saki uku za mu koma da aurenmu. Na lura ka samu taɓin hankali, baka san mai kake cewa ba. Samun cikin nan da na yi daidai yake da tozartar mu da tonuwar asirinmu, musamman ma ni da na kasance mai ƙwaƙwalwar kifi. Kai min saki uku na ci gaba da zuwa wajenka. Wallahi na yi nadamar biye ma, na yi nadamar biye wa son zuciyata. Na tsane ka Al'amin, dan na ga kamar baka da wadataccen ilimin Islama. Gobe ka shirya, zan zo ka kai ni asibiti a zubar da cikin shegen da kamin. Dip ta kashe wayar, tana ɗagowa suka yi ido huɗu da Ummi da ke tsaye tana karkarwa. Idonta ya kankance saboda ɓacin rai. Nuna ta ta yi da yatsa ta ce, Amna, mai kunne na yake jiyo min kina faɗa? Ciki ne da ke? Amna ja da baya ta fara yi, ido a warwaje. Girgiza kai ta fara yi tana, Ummi, kimin rai, wallahi sharrin shaiɗan ne. Zubewa Ummi ta yi a ƙasa, ta runtse idonta da ƙarfi, ta fara karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Amna in banda ihu babu abin da take, dan halin da ta ga Ummi a ciki tunda take bata taɓa ganin ta haka ba. Bude idonta ta yi a hankali ta sauke su akan Amna. Girgiza kai ta yi, hawaye ya fara zubo mata, ta ce, Amna, cikin shege na kika yau a gidana? Kina tsatsona kika je kika aikata zina da wanda kuka rabu ya miki saki uku? Amna, kin san girman laifin zina kuwa? Amna, kin san idan budurwa ce ta aikata zina hukunci bulala 80 za a yi mata, idan kuma matar aure ce jifar ta za a yi ta yi har sai ta koma ga Allah. Amna, tarbiyyar da na baki kenan? Kin kashe aurenki kin dawo gidana kina bin namiji har gida kuna aikata alfasha, gashi har da guzurin ciki. Ba ku samu zuri'a ba a lokacin da kuke zaman sunna, sai da kuka rabu kuna sabon Allah kuka samu rabu. Amna, a cikin ‘'ya'yana ke ce kika fita daban. Da ki haifa min shege a gidana ina raye, gwara na kashe ki. Amna, ni ma a kashe ni, dan na lura ke ma shedaniyar kanki ce. Miƙewa ta yi a fusace, ta wawuro wani ƙaton katakon da ke bayan ƙofar, ta yi kan Amna da gudu. Amna ta saki ihu tana neman wajen ɓuya. Zagaye ɗakin suka fara yi da Ummi. Cikin tsananin fushi ta yi taku huɗu da niyyar danƙota. Ai kuwa Amna ta yi tuntuɓe da takalminta mai tsini da ta cire da ta dawo. Ta faɗi ta bugi cikinta, wani irin mahaukacin ihu ta saki. Su ma take ji ya hau zubo mata. Ummi ɗaga hannunta ta yi sama tana gode wa Allah tana kuka, don ta san bari Amna ta yi. Istighfari ta yi ta yi na Allah ya yafe mata, ya yafe wa Amna. Ba dan Allah ya hukuncinsa ba cikin Amna ya zube, da bata san da ya za ta ci gaba da rayuwa ba. Ruwa ta ɗebo a banɗaki ta watsa wa Amna. A hankali Amna ta fara motsi. Can ta riƙe cikinta tana ta ihu tana kiran sunan Ummi da ta taimaka mata, za ta mutu. Jini kuwa sai zubowa yake a jikinta. Wani yaro ta aika ya je mata bakin titi ya taro mata mai taxi. Cikin girmamawa yaron ya tafi. Hawaye ne suka zubo mata. Ta sa hannu ta goge tana tunanin da yanzu cikin Amna bai zube ba. Mutanen anguwa daina ganin mutuncinta za su yi. ‘Yar cikinta ta aikata zina har da cikin shege. Dawowar yaron da abun hawa ne ya katse mata tunanin da take. Godiya ta yi mai ta koma ciki. Ta ɗaga Amna da ke dafe da ciki tana ta salati. Zani ta ɗaura mata akan siket ɗin, jini sai bin kafar ta yake. Tsawa ta ɗaga mata da ta rufe mata baki, ta ja ƙafarta su tafi. Da kira Amna ta ƙarasa motar. Ummi ta rufe gidan ta hau suka tafi asibiti. Ba ta da bata lokaci ba aka ba wa Amna gado.
Likita da ya duba ta cewa yi wa Ummi sai an mata wankin ciki, dan cikin rabi ne ya ɓare. Hannu ta sa a takarda. Abinda bai wuce awa ɗaya ba aka wanke mata ciki. Amna ba ƙaramin wuya ta sha ba, ta yi kuka, ta yi nadamar abin da ta yi. Da hankalinta ya dawo jikinta, ta fara tunanin cikin jikinta ne ya zube. Hamdala ta ringa yi tana gode wa Allah. Alamin kuwa tunda Amna ta kashe wayar ya yi tagumi, yana ta tunanin ta inda zai fara shawo kan Amna kata zubar da cikin, don a tunaninsa samun cikin ta ne zai sa kar su rabu, tunda ba a jere mata sakin ba. Saki ukun a madadin ɗaya yake a wajensa. Kiranta ya ta yi a waya, ya ji ba a ɗauka ba. Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin ko Ummi ce ta gano halin da Amna ke ciki. Miƙewa yi da sauri ya nufi gidan su Amna. Yana isa gidan ya ga da kwaɗo a gidan. Jiki a sanye ya koma yana tunanin ina su Amna suka tafi. Bayan sallar magariba aka sallame su Amna, dan Malam Mustapha da ya je gida ya ga ƙofar a rufe. Kiran Ummi ya ce suna ina? Ta ce masa suna asibiti. Salati ya tambaye ta waye ba lafiya. Ta ce masa Amna ce. Kwatance ya ce ta masa, ta yi mishi kwatancen asibitin da suke. Cikin 'yan mintuna ya je ya same ta, tambayar ta yi da mai yake damunta. Ummi ta ce ya bari sai sun je gida. Tun da aka sallame su, Amna ta ringa kuka tana tunanin yadda za ta kwashe da mahaifinta in ya ji mai ta aikata. Ta kuma san Ummi ba za ta taɓa yadda ta rufa mata asiri ba, dan a asibiti suke, da tuni ta faɗa mishi. Suna isa gida gaban ta ya fara dukan uku uku. A falo Ummi ta zauna, Malam Mustapha ma ya samu wuri ya zauna. Yana cewa Ummi tambayar ta fa yake mai yake damun Amna har aka kwantar da ita. Amna da ke tsaye a bakin ƙofar kuka ta fashe da shi tana, "Abba, na tuba, wallahi sharrin shaiɗan ne." Kallon ta yake cikin mamaki, a hankali ya dawo da kallonsa kan Ummi da ta sunkuyar da kai tana hawaye. Gabansa ne ya faɗi da ya ji Amna na ta cewa sharrin shaiɗan ne. Tunani ko kama ta Ummi ta yi da wani. Da sauri ya kau da tunanin haka daga zuciyarsa. Ya yi magana cikin faɗa da ɓacin rai da Ummi ta gaya masa mai Amna take yi take cewa sharrin shaiɗan ne. Hawaye Ummi ta goge ta kora mishi bayanin abin da ya faru. Salati Malam Mustapha yi da ƙarfi yana kallon Amna cikin rawar jiki saboda halin da Malam Mustapha ya shiga. Sai da ita kanta Ummi ta tsorata. Amna kuwa tuni ta saki fitsari a tsaye. "Amna, zina a gidana har da cikin shege? Amna, wanda ya miki saki uku kika koma wajensa kuna aikata zina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da abin da zaki saka min kenan dan na barki ki ci gaba da karatu? Yar ciki na ta aikata zina?" Girgiza kai ya fara yi, shi ma hawaye ya hau zubo mishi. Amna kuwa in banda kuka babu abin da take. Malam Mustapha shammatar Amna ya damƙo ta, abin da bai taɓa yi ba. Dan tsakaninsa da 'ya'yansa faɗa da nasiha. Ummi ce ma mai duka. Dukan ta yake da kome ya samu, sai da ya ga ta daina motsi ya ƙyale ta. Ɗakinsa ya nufa yana istighfari. Ummi ta miƙe ta bi bayansa don ta rarrashe shi. Malam Mustapha yana shiga ɗakinsa zama ya a gefen gado ya dafa kansa. Kana ganinsa a wannan lokaci sai ya yi masifar baka tausayi, dan da gani ya yi masifar jin ciwon abin da Amna ta yi. Jiki a sanye Ummi ta zauna a gefensa ta fara magana. "Ka yi haƙuri malam, Allah ya san ba mu da masanin abin da Amna ta je ta aikata. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Mun aurar da yaran nan da wuri saboda gujewa irin wannan abin da ya faru. To amma Allah ya kaddara auren Amna sai ya mutu ta dawo gabanmu, amma ashe dawowar da ta yi masifa take ja mana. Muna zaune ba mu san mai take zuwa take aikatawa ba. Yanzu a wani irin zamani muka tsinci kanmu da kana zaune kana bakin iya ƙoƙarinka don ka ga ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya, amma abin mamaki yaran in suka tashi sai ka ga sun yi abin da baka taɓa tunani ba. Yanzu shekaran jiya wata baiwar Allah ta same ni take faɗa min halin da ita ke ciki. Wai na bata addu'o'i ta ringa yi ko Allah zai sa ta shiryu. Wai yarinyar ta gagare ta, in ban da bin maza babu abin da take yi, ga shaye-shaye. Wallahi malam, da take bani labari sai da na girgiza. Ta ce kusan kullum ne sai ta je ofis ɗin Hizba ta yi belinta. Yanzu rayuwa ba irin na da ba ne da hankali yake kwance, yara suna tsoron su aikata abu. Shirya yanzu ta Allah ce. Idan aka ce min a rayuwa yar ciki na za ta aikata zina har ta kai ga yin ciki, wallahi ba zan yadda ba. In ban da zuciyata da na kai nesa, wallahi ɗazu da na kashe Amna. Ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. In ban da rashin tunani, namijin da ya maka saki uku ka ci gaba da zuwa gurinsa, wannan masifa da mai tai kama. Amna wallahi bata mana adalci ba." Ta ƙarasa zancen muryarta na rawa. Tunda ta fara magana Malam Mustapha bai ɗago kansa ba sai da Ummi ta gama. Girgiza kai cikin takaici ce, "Rabi, wai yar ciki na ce ta yi zina har da ciki.
Ban taɓa zina ba, babu wanda ya kai ni ƙyamatar zina. Sai ga 'yar cikina ta yi zina har da ciki. Da yanzu cikin nan bai ɓare ba, ina zan sa kaina Rabi? Al'amin bai mana adalci ba. Bayan saki uku da ya mata, sai da ya ƙara jawo ta suna sabon Allah. Malam, ai Al'amin ba shi da laifi, Amna ce fa ta kai kanta, don ko ƙofar gidan nan Al'amin bai taɓa zuwa ba tunda suka rabu. Malam, ni dai dan Allah shawarar da zan baka, a cikin manemanta da ke zuwa wajenka, ka samu guda ɗaya mai hankali ka aura mata mu huta, dan ta riga ta san daɗin aure. Ni ko ma waye a samo mata a aurar da ita. Gyaɗa kai kawai Malam Mustapha yi, bai ce komai ba. Amna kuwa sai da ta kwashi minti 40 a gurin bata motsa ba, dan gaba ɗaya jikinta ya yi tsami. Ko ɗan yatsanta ta kasa ɗagawa. Da ƙyar ta miƙe ta nufi ɗakinta, kwanciya ta yi a gefen gado tana tunanin abin da ya faru. Hannu ta kai ta shafa cikinta, hawaye na zubo mata, magana ta fara yi tana kuka. Allah na tuba, ka yafe min, na yi kuskure a rayuwata. Allah ka cire min son Al'amin a zuciyata. Allah ka zaɓa min mafi alheri. Bani da zaɓin da ya wuce naka. Zaɓinka shine zaɓina. Allah ka bani dama na nemi yafiyarka, na gyara kuskure na. Wayarta da ke kan gado ne ya fara ringin, da sauri ta ɗaga don ta san Al'amin ne yake kiranta, don ko bai kira ta ba ita za ta kira shi. Salama ya mata, a madadin ta amsa sai ta fara magana. Al'amin, burinka ya cika, iyayena sun san mai na aikata. Allah kuma ya rufe min asiri, cikin da kamin ya zube. Yanzu ina so ka san wani abu, daga yau ka goge ni a tarihin rayuwarka, ni ma zan goge ka a tarihin rayuwata, saboda tarayyata da kai babu alheri a ciki. Insha Allahu daga rana irin ta yau na rabu da kai kenan har abada. Ina samun miji zan yi aure na, da haka nake maka fatan alheri. Amna tsaya, karki min haka, ki tsaya ki saurare ni dan girman Allah. Alamin ya ce cikin tsananin tashin hankali. Amna, karki min haka, ina ƙaunar ki. Allah ya jarabce ni da sanki, karki juya min baya a wannan lokacin da na fi buƙatar ki. Dan Allah Amna, karki hau dokin zuciya ki ce mu rabu. Na san na yi kuskure da na ringa kusantar ki babu aure. Ki yi haƙuri akan abun da na miki, karki rabu da ni. Yace cikin rawar murya. Tsaki Amna ta yi dan yanzu haushin Al'amin take ji. Za ma ta iya cewa ta tsane shi. In tambaye ka mana Al'amin, mai amfanin tarayya da kai tun da babu aure a tsakaninmu? Ka dai fi so kawai in biye ma mu ci gaba da saɓawa Allah. To Al'amin, ba zan iya ba. Dip ta kashe wayar, ta je ta fashe da kuka dan dauriya kawai take. Alamin yana dab da karyar mata da zuciya. A ranar kwana ta yi tana tunanin matakin da abbanta zai ɗauka a kanta, don ta san wuyanta ya ce aurar da ita zai yi. In kuwa hakan ta kasance za ta musu biyayya, kowa suka bata za ta aura. Alamin a ranar tamkar zararre ya koma, sai surutu yake shi kaɗai. A ranar ya yi nadamar ɗaukar mataki cikin fushi, gashi rashin haƙurinsa ya janyo masa ya rasa Amna. Washe gari da safe Amna daurewa ta yi ta nufi ɗakin Ummi don ta gaishe ta, duk da tana jin kunyar abin da ta yi, don tun jiya da suka bar falon babu wanda ta ƙara sawa a idonta. Salama ta yi tare da ɗaga labulen ɗakin. Abbanta na zaune a gefen gado, Ummi tana zaune a kan sallaya, da alama magana suke. Sun koyar da kanta ta yi, hawaye na zubo mata, dan Abba kaɗai ne ya amsa sallamar da ta yi. Ummi kau da kanta ta yi. Magana ta fara yi cikin kuka. Abba, dan Allah ku yafe min, na yi nadamar abin da na aikata. Kar ku yi fushi da ni, dan Allah na san na yi muku ba daidai ba, dan Allah ku yafe min, insha Allahu ba zan sake ba. Dan Allah Ummi ku yi haƙuri ku yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, ta ce tana fashewa da kuka. Ummi ko a jikinta, littafin da ke gabanta ta ci gaba da duba. Malam Mustapha kuma juyawa yi yana kallonta, girgiza kai ya ce, Amna, laifin da kika yi tsakaninki da mahaliccinki ne, shi zaki ta neman yafiyarsa dan kin saba masa. Kin yi kuskure Amna da kika biye wa son zuciyarki kika aikata zina. Kin san girman zunubin zina kuwa? Na san kin sani kika take. Shawarar da zan baki kawai, ki dukufa ki yi ta neman yafiyar Ubangiji. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A cikin manemanki zan ce wani ya fito, dan ba zan iya zama da ke kina janyo min masifa ba. Duk da ina miki fatan shiriya, kuma daga yau sai yau kika ƙara kula Al'amin ko a waya ne, Allah ya isa ban yafe miki ba. Miƙewa ya kalli Ummi dan tun da yake magana bata ɗago ba, ya ce mata shi zai tafi sai ya dawo. Tashi yayi ta bi bayansa, Amna ta yi sauri ta ba su hanya tana a dawo lafiya. Tun daga lokacin Amna ta toshe duk wata hanyar da zai ƙara haɗa ta da Al'amin, duk da wani zubin takan ji san Al'amin ya motsa mata. Inda ɓangaren Al'amin kuwa, saboda tashin hankalin da ya shiga har asibiti ya kwanta. Bayan an sallamo shi ya sako Hajiya Mariya a gaba da ta taimaka ta je mishi gidan su Amna. Don Amna Har sim ɗinta ta canja saboda shi. Sai da Hajiya Mariya ta yi da gaske ta buɗe mishi wuta ya rabu da ita, amma ya kasa cire Amna a zuciyarsa. Amna kuwa ta zama shiru-shiru, kullum tana ɗaki don Ummi kwata-kwata ba ta sakar mata fuska, shi yasa ba ta sakewa. Har roƙon Malam Mustapha ta yi da ya ba ta izini ta je Bauchi gidan Anta Aisha, ya ƙi. Take rayuwa cikin ƙunci da takura. A haka take rayuwa cikin ƙunci da takura. Wata rana tana zaune a ɗaki bayan ta gama ayyukanta kamar yadda ta saba. Ummi tana zaune a tsakar gida tana murza taliya. Wani ne ya shigo ya ce ana sallama da ita a waje. Ummi ƙwalla mata kira ta yi, ta ce ta je ana sallama da ita a waje. Don Ummi burinta kawai ta ga ta yi aure. Dan ma Malam Mustapha ya taka mata burki ne da ya ce su bi komai a hankali, da tuni ta sadakar da ita. Hijabi ta sa ta yi waje tana jin wani bambara kwai. Wai ita ce za ta yi zance. Tunanin wa ke sallama da ita ta ringa yi har ta fita waje. Wani jif ta gani a fake baki wuluk, baka hango komai na ciki. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar, ta haɗe hannayenta a ƙirjinta tana kallon motar. A hankali aka buɗe motar, wanda ke cikin motar ya fito yana murmushi. Amna mamaki ne ya rufe ta da ta ga Nazir mijin Firdausi ne ya zo neman ta. Wajenta ya karasa yana murmushi, ita kuma nan da nan ta ɗaura fuska. Sallamar da ya mata ta amsa kawai, ta ce mishi, lafiya kuwa kake nema na? Murmushi Nazir ya ce, haba Hajiya Amna, ai ko gaisawa kya bari mu yi kafin ki tambaye ni dalilin da yasa nake neman ki. Kau da kanta ta yi ta gaishe shi, ya amsa. Daga nan ya fara mata bayanin abin da ya kawo shi. Na ya sake dawowa a karo na biyu yana santa da aure, da fatan wani bai riga shi ba, dan har jibi yana ƙaunarta duk da ta ƙi shi da farko. Tunda ya fara kora mata jawabi ta zuba mishi ido tana kallonsa har sai da ya gama, ta ce mishi, kai a ina ka ji labarin aurena ya mutu? Murmushi ya fara gaya mata inda ya ji labari. Tun daga lokacin da su Firdausi suka rabu da Amna a wajen Dina, Firdausi bata ƙara neman Amna ba. Su Siyama nema suka ringa kiran Amna a waya ba ta ɗagawa, inda Alawiya da Siyama suka yanke shawarar zuwa gidansu Amna. Inda da suka gaya wa Firdausi batun zuwa gidansu Amna, tsaki ta yi ta ce babu inda za ta je, su ma dole ne sai sun yi hulɗa da Amna, su rabu da ita mana tun da ta ƙi ta saurare su. Hakan da suka ji tace ne yasa ba su saurare ta ba, suka nufi gidansu Amna. Lokacin da suka je, Ummi bata nan, tana Islamiyya. Amna tana zaune a tsakar gida tana karatun Ƙur'ani. Tana ganin su Alawiya ta miƙe ta ce mai suka zo yi, su fita, ba ta son ganin su, dan su ne suka zama silar wargajewar aurenta. Ta tsane su, ta tsani ta buɗe ido ma ta gansu. Alawiya mai saurin fushi tuni ta fice waje, tana ba laifinta ba ne, su suka kawo kansu. Inda Siyama kuma ta tsaya tana so ta ba wa Amna haƙuri. Amna ta shige ɗaki ta bar ta a tsaye ta rufo ƙofar. Siyama haka ta ja ƙafarta ta yi waje ranta a ɓace. Kasancewar a motar Alawiya suka je, Alawiya cewa ta yi Siyama ta yi driving, ba za ta iya ba saboda ranta a ɓace ke na abin da Amna ta musu. Gidan Firdausi suka wuce. Firdausi tana ganin yanayin da suka shigo ta fara musu dariya, tana Allah ya ƙara, ba ta ce musu kar su je ba suka nace. Cikin baƙin ciki Alawiya ta ba ta labarin irin wulaƙancin da Amna ta musu. Firdausi da ba ita aka yi wulaƙancin ba, nan da nan ta fara masifa tana, ni tun da nake na taɓa ganin dabba ma irin Amna kuwa, dan kawai namiji ya sake ki sai ki bi ki haukace. Abin haushin ma akan wannan mahaukacin take wannan haukan. Dan wallahi ni ban ɗauki mijinta a mai hankali ba, dan mahaukaci mara tunani kawai ne zai iya saki uku a wata 2 akan abin da bai taka kara ya karya ba. Sannan yar iskar sai da aka ce mata ta zo a je wajen tica a taimaka mata sai ta hau wa'azi, ita nan yar gidan malamai. Dama ni tun ran Dina ɗin nan da ta mare ni na goge nambata. Ku ne dama marasa zuciya kuka nace sai kun je gurinta, ai ga irinta nan. Ni fa wallahi don ku nake ma kula ta, ku caka irinta, ai kun san ba kilas ɗinmu ba ce. Nan kayan fita ma na fita kunya ba ta da shi, ba dan mu da muke taimaka mata ba. Ta yi wa kanta, ai banza ma ta ƙaru da mu, kuma in kuna da zuciya daga yau ku fita daga harkarta. Duk maganganun da take a kunnen Nazir a lokacin ya zo fita da ya tashi daga bacci, kasancewar ranar Sunday baya fita, bai ma san Firdausi ta yi baki ba. Jin an ambaci sunan Amna ne yasa ya tsaya yana jin mai Firdausi ke cewa. Ɗakinsa ya koma bayan ya gama jin hirarsu, ya ci tausayin Amna matuƙa don a rashinta ya auri Firdausi.
Har jibi ba wani santa yake ba. Dan sai da ya aure ta ya zo yana nadama. Dan Firdausi ba ta san darajar aure ba sam, balantana ta san ya za ta kula da miji. Ita burinta kawai a bata kuɗi. Nan abincinsa sai dai 'yar aiki ta yi mishi, dan Firdausi ba ta iya girki ba. Tunda ya aure ta bai taɓa jin daɗin zaman aure ba. Ga fita na masifa, ko izininsa ba ta tambaya. Da farko ya fara taka mata burki, tana abin da bai dace ba. Zai mata faɗa, amma kuma da tafiya ta tafiya ya zo ma ko ta fita baya iya mata faɗa. Ya kuma rasa dalilin da yasa ya kasa tsawatar mata. Nan haƙƙinsa na aure sai ya biya take yarda da shi. Bai taɓa tunanin zai auri mace mara tarbiyya ba. Shi yasa ya so ya auri Amna, dan ya ga gidansu akwai tarbiyya. Tun daga lokacin da Nazir ya ringa tunanin yadda zai tunkari Amna, inda a ƙarshe ya fara bincike, a lokacin ya gano bata gama idda ba. A haka ya bar ƙasar, sai bayan wata 4 ya dawo. Yana can ƙasar Indiya ma ba abin da yake tunani sama da Amna. Ya sha mafarkin ya aure ta, a haka ya dawo da niyyar ya je gidansu Amna don ya san ta daɗe da gama idda. Yana kuma addu'ar Allah ya sa wani bai riga shi ba. Da farko wajen Malam Mustapha ya je, ya nemi izini a wajensa na yana son Amna da aure har yanzu in dai za a bashi, inda Malam Mustapha ya nuna jin daɗinsa sosai. Tun farko shi ya so Amna ta aura, dan ya yi bincike a lokacin da yake son Amna da farko, ya samu shaida mai kyau. Duk da yana da kuɗi kuma ɗan siyasa, hakan bai sa ya ɗora wa kansa girman kai ba. Malam Mustapha ce mishi babu komai, ya je su daidaita da Amna. Allah ya tabbatar musu da alheri. Ci gaban labarin. Murmushi Nazir ya ce, kin ji dai a inda na ji labari a wajen Firdausi. Haka ne, na ji inda ka ji labarin mutuwar aurena. Ko ka san alaƙar mu da Firdausi matarka? Amna ta ce tana kallonsa. Murmushi ya ƙare ya ce, na sani mana, a da ƙawarki ce, yanzu kuma kun rabu. Amna, karfa ki manta, ba haramun bane dan kina ƙawar Firdausi na aure ki. Kafin na santa ke na fara sani, kuma a rashin ki na aure ta. Ko da ma kuna shiri, Amna, ban ga abin da zai hana na aure ki ba. Dan ita ma Firdausi ai ta san ke nake so na aura. Dan haka dan Allah kar ki ce saboda ita ba za ki aure ni ba. In kika min haka kin nuna min ƙiyayya. Da farko kin ƙi ni, yanzu ma na ƙara dawowa kina so ki ƙi amincewa. Wai me yasa ba kya suna ne? Me aibu na? Nazir ya ce yana ƙorawa Amna ido. Ɗagowa ta yi ta ce, baka da wani aibu, da farko ma Allah ne ni ba matarka ba ce, Firdausi ce matarka. Na biyu kuma gaskiya abin da yasa yanzu ba zan iya amincewa ba shine gaskiya ba zan iya auren ka ba saboda Firdausi. In nayi haka na ci amana, duniya kuma za ta zage ni a ga na auri mijin ƙawata duk da yanzu ba ma tare. Girgiza kai Nazir yayi ya ce, ki dai ce ban kwanta miki ba, ba kya sona. Amma in ba haka ba haramun ne dan kina ƙawar Firdausi na aure ki? Ajiyar zuciya Amna ta ce, ko ɗaya. Ba wai bana son ka bane, ba dai zan iya auren ka bane saboda alaƙar da ke tsakanina da matarka a da. Nazir wani murmushi ya ƙara saki da ya bayyana haƙoransa ya ce, Amna kenan, so kike ki ce min dai na ƙara haƙura da ke a karo na biyu. To ba zan iya ba wannan karon sai inda ƙarfi na ya ƙare. Zan dai baki lokaci ki yi tunani. Kawai ta ce ta juya ta shiga gida ta bar shi a tsaye. Sai da ya daina hangota ya juya ya nufi wajen motarsa. Tana shiga ciki Ummi ta tambaye ta waye ya zo wajenta, da fatan dai zancen aure ya zo da shi don ba ta son shashanci. Cikin ladabi ta gaya mata wanda ya zo wajenta da kuma niyyar da ya zo, ita kuma ta ce mishi ba za ta iya ba sabida mijin Firdausi ne. Ummi bata ce komai ba, ta ce ta tashi ta tafi. Bayan ta tafi ta ringa tunanin Nazir ba dan mijin Firdausi ba ne da ya fi dacewa da Amna saboda ya fi Al'amin shekaru. Dole sai ya fi Al'amin sanin darajar aure. Ba dan mahaifiyar Firdausi suna mutunci da ita ba, da ta cewa Amna ta amince ta auri Nazir dan da alama yana son ta. Tun da ya so ta tun tana budurwa, yanzu ma da ta zama bazawara bai fasa son ta ba. Da daddare bayan Malam Mustapha ya dawo ya ci abinci, suna hira da Ummi yake mata zancen Nazir, yanda ya je ya same shi yake gaya mishi yana son Amna da aure har yanzu. Ita ma a nan Ummi ke faɗa mishi ya zo ya sami Amna, amma Amna ta ƙi amincewa saboda matarsa ƙawarta ce. Malam Mustapha cewa ya yi wa Ummi, ai ba haramun bane dan ta aure shi, shi dai yana wa Amna sha'awar Nazir, da za ta amince ya san ba za ta yi da na sani ba.
Saboda Nazir yana da hankali, shi ba zai yi irin rashin hankalin da Al'amin ya yi ba. Ƙwalawa Amna kira ya yi, ta fito da sauri ta zo ta durƙusa a gabansa. Malam Mustapha ce mata yayi in dai tana so zai ba ta shawara ta yarda ta auri Nazir. Saboda Nazir yana son ta, kar ta wani damu da Firdausi ƙawarta ce, ai ba haramun ba ne. Amma idan tana ganin ba ta son shi ba zai takura mata ba, shawara ya bata. Amna kanta a sunkuye ta ce shikenan, ta yarda za ta auri Najib. Farin ciki ne ya rufe Malam Mustapha ya ringa sa mata albarka. Ta tashi ta tafi ɗaki tana kuka, don kawai tana so ta faranta wa mahaifinta rai ta amince, amma Allah ya san ba ta son Nazir, kuma gashi mutane sun san ƙawancensu da Firdausi a da. Haka ta ci kukanta ta ƙoshi tana tunani. Malam Mustapha da kansa ya kira Nazir ya ce ya turo manyansa. Amna ta amince za ta aure shi. Nazir jiya yi kamar a mafarki. Godiya ya ringa yi wa Malam Mustapha, yana kashe wayar ya nufi gidansu. Ya samu mahaifinsa ya gaya mishi zai ƙara aure. Mahaifiyarsa da ke zaune ji ta yi kamar ta rungume shi don murna. Don burinta kenan Nazir ya ƙara aure, don tana masifar tsanar Firdausi saboda ba ta da hali. Ko ita da take mahaifiyar Nazir ba ta bar ta ba, rashin mutunci take mata son ranta. Shi yasa babu wanda yake zuwa gidan Nazir. Babu irin 'yan matan da bata yi wa Nazir tallansu ba ya ƙi yarda. Sai gashi rana tsaka da kansa ya zo da batun zai ƙara aure. Cikin murna suka sanya mishi albarka. Washe gari suka tura gidansu Amna, suka kai kuɗin aure da sadaki. Aka yi komai cikin mutunci, aka sa sati 3 masu zuwa za a ɗaura aure. Tunda ba wani shagali za a yi ba, ɗaurin aure kawai za a yi, amarya ta tare. Nazir kuwa tun da yake bai taɓa tsintar kansa a cikin farin ciki kamar wannan ba. Duk da Amna ba ta wani sauraron shi, ko waya ya mata sai dai ya ƙaraci surutansa shi kaɗai, daga ta ce um sai e. Ko zuwa yi sai dai ya yi surutansa shi kaɗai, babu abin da take cewa. Inda ɓangaren Amna kuwa tana ta tunanin yadda za su kwashe da Firdausi in ta san ita ce za ta auri Nazir. Don ta san halin Firdausi, yadda ta tsani kishiya da irin asirin da take yi wa Nazir na karya mata kishiya. Ta sha yin alwashin duk ranar da Nazir ya kuskura ya mata kishiya sai ta zama ajalin wacce ya aura. Ire-iren maganganun da take tunawa take jin hankalinta na tashi. Ɓangaren Al'amin kuwa yana nan da son Amna a ransa, babu abin da ya ragu, babu hanyar da bai bi ba don ya samu ganinta, abu ya ci tura. In ka san Al'amin a kwanakin baya, ka gan shi yanzu ba za ka gane shi ba saboda gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Sai da ƙarfin addu'a da Hajiya Mariya ta dage tana yi, ya ɗan fara dawowa daidai, amma duk da haka yana nan da san Amna, dan babu ranar banza da zai wuce bai yi tunaninta ba. A kwana tashi babu ya ana saura kwana 3 ɗaurin auren Amna da Nazir. Dangin su Nazir suka kawo lefe na gani na faɗa, dan akwati 15 suka kawo har da makullin mota. Dan mahaifiyar Nazir Hajiya Aliya ita ta haɗa lefen da kanta, dan a yanzu ta san Nazir zai yi aure. Tun daga lokacin da suka gano 'yar gidan Malama Ummi Nazir zai aura, dan ta san yaranta suna da tarbiyya. Makota kuwa sai shigowa suke suna kashe ƙwarƙwatan idanunsu suna Amna ta yi goshi, abinda bata samu ba tana budurwa ta same shi tana bazawara. Duk hidimar nan da ake yi, Hajiya Firdausi ba ta ƙasar, tana can Dubai. Shi yasa ma Nazir ke shirinsa hankalinsa a kwance, dan Hajiya Aliya ma sai da ta ja mishi kunne akan kar ya sake ya gaya wa Firdausi har a ɗaura aure. A faɗarta kar Firdausi ta bi malamai ta wargaza auren. Inda ɓangaren Amna kuwa tun lokacin da bikinta ya rage saura kwana 3, a ranar da aka kai lefe kwana ta yi tana kuka don wani san Al'amin ne ya dawo mata sabo fil, wanda a ƙarshe ta kasa jurewa sai da ta ɗauki wayarta ta kira shi, tana jin ya ɗaga ta kashe wayar da sauri. Ganin Al'amin ya biyo kiran ne ya sa gabanta ya fara faɗuwa, sai da ya mata miss call 3, a na hudun ta ɗaga tana masa sallama. Al'amin da ke zaune sai da ya miƙe tsaye da ya ji muryar Amna ya ce, "Precious." Lumshe ido ta yi, hawaye na zubo mata. Al'amin ƙara kiran sunan ta yi ya ce, "Kina ji na Precious? Ke ce dan Allah ko mafarki nake?" Ƙara goge hawayen fuskar ta ta ce, "Ni ce Al'amin, na kira ka ne don in nemi yafiyarka a iya zaman mu, in na taɓa maka abin da ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri, ka yafe min." Al'amin shi ma ji yayi hawaye na turowa a idanunsa ya ce, Babu abin da kika min Amna, idan ma kin min na yafe miki. Amna, me yasa kika guje ni? Kin san halin da na shiga kuwa? Ajiyar zuciya ta yi ta ce, Al'amin, jibi ɗaurin aure na, shi yasa na kira ka dan na nemi yafiyarka. Ina so ka san wani abu, duk wani musulmi na ƙwarai ya kamata ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Allah ya riga ya yi sai mun rabu, don haka Al'amin, ina so ka yi tawakkali, ka yarda da ƙaddara, ka yi addu'a Allah ya baka wacce tafi ni alheri a gurinka. A ƙarshe ina so in baka shawara Al'amin, don Allah ka ringa haƙuri a rayuwa, kana kai zuciyarka nesa, kaga saboda rashin haƙurinka ya janyo maka da ka sani. Da haka nake maka fatan alheri, Allah ya baka mace ta gari. Dip ta kashe wayar, bata bari Al'amin ya yi magana ba. Al'amin mutuwar tsaye, dan tun daga lokacin da Amna ta ce jibi ɗaurin aurenta ya ji wani irin shokin, komai nashi ya tsaya cak. Sai da ta kashe wayar hankalinsa ya dawo jikinsa. Guri ya samu ya zauna, hawaye na zubo mishi ya ce, shikenan na rasa Amna har abada. Girgiza kai yayi ya share hawayensa ya ce, Allah ka cire min san Amna a zuciyata, ka musanya min da wacce ta fita alheri, ka bata zaman lafiya a gidan mijinta. Haka yayi ta surutai shi kaɗai. A ƙarshe ya nufi motarsa ya hau ya tafi gida. Amna kuwa bayan ta yanke wayar, kuka ta ci ta gode Allah, ta cire sim card ɗin wayarta ta wullar, ta ɗauko sabon waya da sim ɗin da Nazir ya kawo mata, ta sa sim ɗin. Sallamar su Anta Aisha ta ji a tsakar gida, ta yi sauri ta goge fuskarta ta yi waje. A ranar su Anta Aisha da Amra suka yi ta bawa Amna shawarwari har da su addu'o'i, suka ba ta wasu kayayyaki ta yi amfani da su. Washe gari ma da daddare Ummi ta sa Amna a ɗaki ta mata nasiha sosai. Na yanzu ta nutsu, da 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 yanzu ba ɗaya ba ne, ta ƙara nutsuwa ta tabbata daga gobe za ta bar gidan a karo na biyu. Ziyara ne kawai zai na kawo ta banda yawo. Ta bi umarnin mijinta. Amna in banda kuka babu abin da take yi, don ko a aurenta na farko ba ta yi kuka haka ba. Don ita kukan yanda za ta fara rayuwa da wani namijin take, ga fargabar ya za ta kwashe da Firdausi duk lokacin da ta gano ita ce amaryar Nazir. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau dubbannin mutane suka shaida ɗaurin auren Amna da Nazir a kan sadaki 100,000. Ɗaurin auren ya samu halartar mutane manyan masu kuɗi, kasancewa Nazir ɗan siyasa ne ba ƙaramin gayya yayi ba, don ko aurensa da Firdausi bai yi gayya haka ba. Nazir duk wanda ya gan shi a ranar ya san yana cikin farin ciki. Inda ɓangaren Amna tana ji an ɗaura aurenta ta rushe da kuka. Sai da su Anta Aisha suka tsawatar mata ta yi shiru. Ƙarfe 5 na yamma aka miƙa Amna gidanta da ke Badawa Layot. Kantamemen gida ne na gaske. Faɗar haɗuwa da tsaruwar gidan ɓata baki ne, don waɗanda ma suka kai ta kasa fitowa suka yi suna kallon aljannar duniya. Amna kuwa duk santin da suke na haɗuwar gidan ko ɗagowa ba ta yi ba. Tana daga cikin mayafi sai share hawaye take, tana tunanin ya za ta kaya tsakaninta da angon nata. Bayan sallar magariba, Nazir ya yi fakin a gidansa da ke gadon ƙaya, gidan Firdausi. Yana shiga gidan ɗakinsa ya wuce direct don ya kwaso abubuwansa masu muhimmanci. Sai da ya kwashi minti 20 yana saka kayansa da takardunsa da ya san yana amfani da su sosai a cikin akwati. Bayan ya gama ya kullo ɗakinsa, don idan Firdausi za ta yi tafiya sallamar 'yar aiki take. Dama Little Aliya wacce suke kiranta da Baby, 'yar Firdausi tana wajen Hajiya Aliya tun lokacin da aka yaye ta. Yana sakowa daga sama ya ga mai gadi na shigo da manya-manyan jakukkuna. Take gabansa ya faɗi yana tunanin ko Firdausi ce ta dawo. Ai kuwa bai gama tunanin da yake ba ya jiyo takun takalminta mai tsini, don Firdausi guntuwa ce ba tsayi. Zuba ƙofar ido yayi har ta shigo tana sanye da wani matsatsiyar doguwar riga, ga wani uban baƙin gilas da ta sa. In ka ganta a lokacin ba za ka yadda matar aure ba ce. Firdausi kuwa tana shigowa sama ta nufa don ta ga motar Nazir a waje. Da sauri ta cire gilas ɗin fuskarta da ta ga Nazir a tsaye ya yi folding hannayensa yana kallonta. Ita ba ganin shi ne ya sa ta cire gilas ɗin ba, shigar da Nazir ya yi ne ya sa ta ruɗe, don tun babbar rigar da ya sa na ɗaurin aure bai cire ba, kuma ta san Nazir kwata-kwata ba ma abocin sa manyan kaya ba ne. Cikin faɗuwar gaba ta ce, Abban baby, wannan shigar da kaifa har da hula, ina zaka je haka? Zuba mata ido yayi cikin takaici ya ce, a matsayinki na matar aure da ta dawo daga tafiya ta shigo ta tarar da mijinta, irin gaisuwar da ya kamata ta yi masa kenan? Murmushi Firdausi ta yi ta ce, afuwan dan Allah, wallahi na tsorata ne da na ga irin shigar da ke jikinka. Na ɗauka aure kai da bana nan, dan wallahi sai ƙyalli kake kamar ango. I miss you, baby, ta ce tana ƙarasawa wajensa da niyyar ta rungume shi. Tare ta yi da hannu ya ce, ai ba ƙarya kika yi ba, yau aka ɗora min aure. An gaya miki zan zauna da macen da bata san abin da take yi ba, bata san darajar aure ba? In ban da business da kika sa a gaba, ke ce can ƙasar, gobe waccar. Abin da kika ga dama kawai kike yi a gidan nan. Yanzu tafiyan nan da kika yi, ya muka yi da ke? Sati 2 na ce ki, amma da yake ke yar kanki ce shine kika yi wata 2 har da sati. Ni ba itace ba ne, sannan kuma ni ba mazinaci ba ne, don haka na ƙara aure yau ɗin nan. Yanzu ma haka da kika gani canza ni, ki matsa ki bani guri, kina ɓata min lokaci. Nazir ya ce yana ƙoƙarin wucewa ta gefenta. Tunda ya fara magana ta ji kamar yana watsa mata tafasasshen ruwan zafi. Wuyar rigarsa ta cakumo ta fashe da kuka tana, Nazir, saboda baka da mutunci zaka min kishiya? Daga in yi tafiya in dawo sai kawai ka ƙara aure? Idan ka isa shegiya nake, wallahi sai ka saki tsinanniyar da ka aura. Idan ba haka ba wallahi ba kai ba kwanciyar hankali a gidan nan. Ni Firdausi za ka yi wa kishiya? In ban da jaraba me na ƙarin auren? Daidai gwargwado ina baka haƙƙinka na aure, amma saboda rashin mutunci shine ka min kishiya, wallahi sai ka sake ta. Ta ce tana ƙara rushewa da kuka. Ture ta yi daga gabansa ya ce, Firdausi, wallahi baki da tarbiyya, yanzu ni zaki kalli ƙwayar idona ki ce min mara mutunci? Ina matsayin mijinki? Wallahi daraja ɗaya kika ci mun samu zuri'a da ke, da tuni na sallame ki, dan ke ba mace ta gari bace, amma alhamdulillah na gode Allah da na auri mace mai tarbiyya. Na san yanzu zan samu kwanciyar hankali. Ki je can ki ci gaba da business ɗinki, ba ni da lokacinki. Idan kuma kika ɗaga min hankali wallahi gidanku za ki tafi. In an kwana biyu kya dawo. Kin ga at least na huta da haushin da kike yi, kuma wallahi ina gargaɗin ki da babbar murya. Kar ki sake ki fita ko nan da ƙofar gida ne, mara mutunci kawai. Ya ce yana ɗaukar akwatinsa ya yi hanyar waje da gudu. Ta bi bayansa ta ce, Allah ya isa, mugu azalumi jarababbe kawai. Ko juyawa bai yi ba ya ci gaba da tafiyarsa har ya fita waje. Wajen mai gadi ta ƙarasa da gudu ta ce masa, maza ka bi bayan shi, ka je ka gano min gidan da ya je, ka zo ka faɗa min, yi sauri. Magana yake so ya yi, ta yi sauri ta ce, wallahi idan ka kuskura baka gano min gidan ba sai ka rasa aikinka. Da gudu ya yi waje da ya ji an ce zai rasa aikinsa. A lokacin har Nazir ya ja motarsa ya tafi. Wani adaidaita sahu da ya zo wucewa ya hau da sauri ya ce ya taimaka mishi ya bi bayan motar can, zai biya shi ko nawa ne. Haka suka ringa bin bayan Nazir har ya tsaya wajen masu kaji da lemuna ya siya ya nufi Badawa Layout. Haka mai gadi suka ringa bin bayansa har ya isa gidan. Mai gadi ya buɗe masa ya shige, sai da ya ga lambar gidan suka juya suka dawo Gadon Ƙaya. Ya shiga gidan ya gaya wa Firdausi adires ɗin, ta ɗauko 5,000 ta bashi. Ya yi waje ya ba wa mai adaidaita sahu 2,000, ya koma ciki yana tunanin abin da ya hargitsa Firdausi haka. Firdausi kuwa bayan fitar mai gadi, kiran wayar Alawiya ta yi ta fara cewa, Alawiya, kin san Nazir ya min kishiya? Duk shige da fice na, duk ɗaurin da na masa sai da ya min kishiya. Wallahi ina tausaya wa tsinanniyar da ya aura. Goben nan sai na ƙona ta da tafashashen ruwan zafi. Tunda ta fara magana Alawiya ta ringa salati da sauri ta ce, yanzu daga tafiyar ki ki dawo shine ya miki kishiya? Kai, amma Nazir bai kyauta ba. Firdausi ta ce, ki rabu da shege, na sa an gano min gidan amaryarsa, gobe ku zo ku raka ni gidan, wallahi sai ta gane kuranta, sai ta san ta shigo gona ta. A haka suka ringa tsara irin rashin mutuncin da za ta yi wa amaryar Nazir. A ƙarshe ta kira Siyama, ita ma tana ba ta labari. A ranar tamkar zarariya Firdausi ta zama, sai kintsa irin rashin mutuncin da za ta yi wa amarya take, tana Allah Allah gari ya waye. Ɓangaren Amna kuwa da ta ga 9 ta yi Nazir bai dawo ba, kwanciyarta ta yi bayan ta gama sallolinta, tuni barci ya yi awon gaba da ita. Don kwana 2 ba ta samu barci ba. Nazir kuwa da ya dawo Ɓangaren Amna ya nufa da saurinsa don ya san ta gaji da jiransa. Yana isa side ɗinta, ya ji wani irin ƙamshi mai sa nutsuwa ya bugi hancinsa. Lumshe idonsa ya yi, ya buɗe su a hankali, take ya nemi ɓacin ran da ya shigo da shi ya rasa. Ɗakinta ya nufa yana murmushi. Da sallamarsa ya shiga ɗakin, ya hango ta a jingine da jikin gado, ta takura jikinta waje ɗaya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.